Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji manema takarar gwamna a jihar Gombe na jam'iyyar PDP sun yi watsi da jita-jitar cewa tsohon ministan sadarwa Isa Pantami na shirin shiga takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Maneman takarar gwamna a jihar Gombe na jam'iyyar PDP sun yi watsi da jita-jitar cewa tsohon ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami na shirin shiga takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar. Wannan jita-jitar na zuwa ne bayan tsohon ministan ya halarci zaɓen fidda gwani ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC kuma ya sha kayi wadda aka gudanar a ranar 21 ga watan Mayun 2026. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da suka fitar a ranar Asabar, manema takarar sun ce babu wani mataki na shigar Pantami cikin tsarin PDP, tare da jaddada cewa jam'iyyar za ta tsaya kan tsarin guda da shugabanni za su yanke. Sun bayyana cewa sun amince da baiwa jagoran PDP damar zaɓar ɗan takara guda da zai wakilci jam'iyyar a zaɓen 2027 domin tabbatar da haɗin kai da zaman lafiya cikin jam'iyyar. 'Yan takarar sun kuma yi Allah wadai da duk wani yunkuri na saka wani ɗan takara cikin zaɓen fidda gwani na PDP bayan ya riga ya tsaya takara a APC. Sun kuma yi kira da a mutunta tsarin cikin gida na jam'iyyar domin tabbatar da nasara a babban zaɓe mai zuwa. Waɗanda suka sanya hannu a sanarwar sun haɗa da Alhaji Abdulkadir Mamman Sale, Honorable Kamisu Ahmed Mai Lantarki, Usman Aliyu Gari da Monica Kalto. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.